Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Za mu yi magana akan abin da ake kira da slim tea ko kuma slimming tea. Shin a yayin da kuke zuwa siyan slimming tea, me aka faɗa muku? Na san dai abubuwan da aka faɗa muku ba za su wuce yana detoxifying jikinku ba, yana shedding tummy fat da dai sauransu. To abubuwan da ba su faɗa muku ba sun haɗa da, ga sunan zan lissafa. Na farko, ba su faɗa muku slimming tea. Zan yi bayani ne akan in general akan effect da wannan slimming tea ɗin yake jawo muku. Kafin nan zan so in jawo hankalinku ko kuma in tambaya, shin me yasa muke yadda da wannan before and after ɗin da muke gani a internet? Duk wannan before and after ɗin da muke gani a internet scam ne, saboda ba mu san actual abin da yake faruwa a cikin system ɗin jikin ba. Na farko, shan slimming tea yana kawo dehydration, wato ƙarancin ruwa a jiki kenan. Ba mu san dehydration na kisa ba? Ƙarancin ruwa a jiki yana iya kashe mutum. Na biyu, akwai damage of the gut, wato yana ɓata hanji gaba ɗaya. Na uku, yana kawo disruption of monthly cycle, wato yana rikita kwanakin al'ada. Na huɗu, yana kawo rectal bleeding, zubar jini daga dubura da sauransu. Na biyar, yana kawo dizziness, jiri. Kullum ka kasance cikin ganin jiri. Kai ba rashin lafiya ba kake ba, ka rasa me ke kawo maka. Slimming tea yana kawo wannan. Yana kawo fatigue, wato kasala da yawan gajiyawa. Kullum ka ji ka a gajiye, kana son bacci, in ka ci abinci gajiya da sauransu. To slimming tea yana kawo wannan. Wannan slimming tea ɗin har ƙoda yana taɓawa. Yakan sa ayyuka su yi ma ƙoda yawa, sai ya zamana ayyukanta sun ninku akan na da, tana ƙoƙarin tace wasu substance da suka shigo ciki. To zai sa aikin ta yayi rauni domin ayyuka sun mata yawa. Yana taɓa liver, hanta kenan. Sannan yana taɓa colon. Colon shine organ ɗin da ke processing bayan gida. So sai ya zamana a yayin da kake shan wannan slim tea ɗin, jiki ya riga ya saba da shi. Sai ya zamana shi wannan colon ɗin ya koma gefe ya tattara a guri ɗaya. Ba kuma zai yi aikin shi yadda ya kamata ba sai ka sha wannan slim tea ɗin. Ma'ana ba za ka iya yin bayan gida a karan kanka on your own ka ji kana jin bayan gida ka je ka yi ba. Dole sai da taimakon wannan slim tea ɗin. Kun ga an yi ba a yi ba kenan. Abin da ya kamata a yayin da kuke so, slimming tea ba wai yana sa mutum ya rage ƙiba ba ne ko kuma figure eight ɗinki ya dawo waye waye da sauransu. A'a, yana sa ka rage wannan fat ɗin ne na 'yan kwanaki ko na 'yan satuttuka. To, a yayin da kuma kika gama shan shi, in dai ba za ki dogara da shan shi ba ne har ƙarshen rayuwa. To zai zamana a ranar da kika daina shan shi za a koma daga zero, za a dawo farko kenan. Kun ga an yi ba a yi ba. Abin da ya kamata ki kula ko kuma ku kula da yanayin cin abincinku. Abinci masu protein, masu nourishment da sauransu. Sannan a kula da motsa jiki da jijjiga jini. Kar ka zauna guri ɗaya kawai ki ce saboda kina shan slimming tea ba za ki motsa jiki da sauransu ba. Na huɗu, ka kula da yanayin shan ruwanka, ka tsara yanayin yadda za ka dinga cin abincinka da sauransu. Mu kula da lafiyarmu. Slimming tea a gurina ba abu ba ne da ya kamata a ce mun ɗora akai a yayin da muke so mu rage ƙiba ko wani abu makamancin haka. Wassalamu alaikum.